نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 157 a cikin bitar littafi da muke gabatarwa mai suna Al'adabul Mufrad, wato littafin al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Za mu karanta hadisin 707, wato za mu ci gaba daga shafin 230 kenan insha Allah zuwa hadisin 716. Kuma waɗannan hadisai suna ɗauke da bayanin muhimmancin addu'a. Al-Imam al-Bukhari ya kawo babi na 294, babu idza khafa sultan, wato idan mutum ya ji tsoron mai iko. As-sultan shine mai iko, duk wanda ke da iko, wanda ke da mulki ko yake da wani shugabanci, ana ce masa as-sultan. Idan mutum ya ji tsoron wani mai mulki zai cutar da rayuwarsa. حدثنا محمد بن عبيد القرشي قال حدثنا عيسى بن يونس الهمداني عن الأعمش، wato ya karbo hadisi daga al-Imam al-A'mash, shine Sulaiman bin Mihran al-Asadi. قال حدثنا ثمامة بن عقبة المحلمي. ثمامة يشي قال سمعت الحارث بن سويد التيمي، وتناجي الحارث بن سويد يقول يناتشوا قال عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود ياتي، wato wannan maganar ta sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Mas'ud, sahabin manzon Allah. Idza kana ala ahadikum imamun, Abdullah bin Mas'ud ya ce idan ya kasance akwai wani shugaba da yake sama da ku, idan ya kasance wani daga cikinku yana da wani shugaba, ya khafu tagaturusahu, yana tsoron ƙetar wannan shugaban, mugunta shi ake nufi da at-tagaturusu. At-tagaturusu shine mugunta. Wa tatawul ala al-aqran, wanda ya zo cikin Lisan al-Arab, mujallal na 11, shafin 61. Idza kana ala ahadikum, idan wani daga cikin ku ya kasance imamun ya khafu tagaturusahu, yana da wani shugaba da yake tsoron muguntarsa, ƙetarsa, Aw zulmahu, ko zaluncinsa, falyakun, sai ya riƙa addu'a: اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، كل جارا من فلان بن فلان وأحزابه من خلائقك أن يفرط علي أحد منهم أو يطغى، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت. Wannan addu'ar mutum zai yi idan yana da wani shugaban da yake tsoron wannan shugaban yana da nufin ya cutar da shi. Abdullah bin Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koyar da wannan addu'a. Wato wajibi ne Ahlus sunna su daraja sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko da hadisi bai isa ga manzon Allah ba, idan aka ce ga wata magana ta sahabi, wajibi ne mu girmama wannan magana, saboda sahabban manzon Allah sun samu yardan Allah. Addu'arka abin da ake gani bata kai darajar addu'ar sahabi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda ya fi ka sanin yadda ya kamata a tsara addu'a, kalmomi da ya kamata a yi amfani da su. Sannan ga yardan Allah da ya samu, gashi ya yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yana da wahala addu'ar da zai tsara ta zamanto addu'a ce mara ma'ana, ko ya zamanto addu'ar ta akwai kuskure a cikinta. Wannan shi yasa Imam Bukhari ya kawo mana addu'ar Abdullah bin Mas'ud maimakon ya kawo mana addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ko da babu addu'a ta manzon Allah, addu'ar sahabi ita ma tana da albarka. Allahumma rabbas samawati sab'i, ya Allah mai iko da sammai bakwai, wa rabbal arshil azim, kuma mai iko da al'arshi mai girma, kulli jaran, ka kasance mai tsaro gare ni, min fulan bin fulan, game da wani ɗan wani, wato sai ka kira sunan wannan mutum, wa ahzabihi, wato da jama'arsa, shine ahzabuhu, min khala'iqika, daga cikin halittunka. Saboda ai mai iko yana da mukarrabai, yana da fadawa, yana da dogarai. Idan mai iko ya kasance mugu ne, zaka samu makusantansa su ma miyagu ne. Saboda haka idan ka nemi tsarin Allah game da mai ikon sharrinsa, ka nemi tsarin Allah kuma game da sharrin makusantansa. Don haka yasa ya hada addu'a min fulan bin fulan wa ahzabihi, da jama'arsa, shine Ahzab, al-ahzab rundunarsa, min khala'ikika, daga cikin halittunka. Domin komin muguntar mai iko, har yanzu dai shi ma halittar Allah ne, saboda haka Allah ya fi shi iko. An ya furuta alayya ahadun minhum, kada wani daga cikinsu ya jahilce ni, shine at-tafrid, aw yatgha, ko ya min ta'adi, kada ya jahilce ni, kada kuma wani daga cikinsu ya min ta'adi. Azzajaruka, wato tsaronka ya buwaya. Abinda ake nufi da tsaronka ya buwaya, idan Allah ya baka tsaro ba wanda ya isa wato ya lalata wannan tsaro na Allah. Tsaron Allah yana buwayar kowane tsaro. Wannan kalmar yana da kyau mu riƙe ta. Idan ka yarda cewa tsaron Allah ya buwayi komi, baka da abin da zaka dogara da shi banda Allah. Shine ma'anar azza jaruka. Da yawa ba mu yarda da tsaro na Allah ba, shi yasa muke hadawa da wasu abubuwa. Dole sai ka yarda cewa tsaron Allah ya buwayi komi. Wa jalla sana'uka, kuma yabonka ya ɗaukaka, yabonka ya ɗaukaka. Wala ilaha illa anta, kuma ba abin da ya cancanta abota mu face kai. Hadisin, wato labarin Abdullah bin Mas'ud ne, kuma ya inganta, yana ƙarƙashin hadisi na 2400 a littafin Silsilatu Sahiha Da'ifa, kuma yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4940. Wannan addu'ar ta tabbata daga Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya koya ma almajiransa.
Su riƙa yin wannan addu'a idan mutum yana tsoron akwai wani mai mulki, wani mai iko wanda yake nufin ya cutar da shi. Daga cikin wato addu'o'i da suke kama da wannan wanda ya samu asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Khalid bin Walid annahu asabahu araqun. Khalid bin Walid ya samu matsala ta rashin bacci, sai manzon Allah ya koya masa addu'ar da zai. Ala u'allimuka kalimatin idza qultahunna nimta. Khalid, kana so in koya maka wasu kalmomi, matuƙar ka riƙe waɗannan kalmomi ka faɗe su, to Allah zai baka damar yin bacci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kul, ka riƙa cewa Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma adallat wa rabbal aradina wa ma aqallat wa rabbash shayatin wa ma adallat kulli jaran min sharri khalqika ajma'in an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha azza jaruka wa tabaraka ismuka wa la ilaha illa anta. Kalmomi in ka lura zaka ga suna kama da kalmomin da suka zo daga Abdullah ibn Mas'ud. Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma adallat. Ya Allah mai iko da sammai bakwai da abin da sammai bakwai suka ɗauka, wato duk abin da sammai bakwai suka yi ma inuwa, Allah ke da iko da su. Wa rabbal ardina, kuma Allah kai ne mai iko da ƙasai, wato ƙasashe. Wa rabba shayatin, kai ke da iko da shedanu. Wa ma adallat, da ikon da suke da shi na batar da mutane. Ko mai ƙarfin shedani ko mai muguntarsa bai wuce yana ƙarƙashin ikon Allah. Kulli jaran min sharri khalqika ajma'in, ka zamanto mai tsaro gare ni game da sharrin halittunka baki ɗaya. An ya furuta alayya ahadun minhum, kada wani daga cikin su ya jahilce ni, aw ya tuga ko ya yi min ta'adi. Azza jaruka, tsaronka ya buwayi komi, wa tabaraka ismuka, kuma sunanka yayi albarka. Sunan Allah yana da albarka, duk wanda ya riƙe sunan Allah to ba zai tabe ba. Wala ilaha illa anta, kuma babu abin bauta, babu abin da ke cancanta abota ma face kai. Wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Khalid bin Walid saboda ya kasa bacci. Ashe idan ka kasa bacci akwai addu'ar ma da zaka yi. Ita wannan addu'a idan ka yi ta Allah zai baka damar bacci. Idan ma baka iya addu'ar Khalid bin Walid ba, in kai wannan da muka karanta, don lafuzan kusan iri ɗaya ne. Idan ka yi wannan addu'ar Allah zai kawar ma da damuwarka. Hadisin yana al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani da kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Al-Imam al-Munziri da Ibn Hajar sun ce isnadin hadisin yana da kyau, ko da dai akwai malaman da ke kawo bayani akan rauninsa, yana da'ifu targhib, hadisin 993. Hadisi na gaba, حدثنا أبو نعيم. الإمام البخاري يتي الإمام أبو نعيم wato ya karantar da mu hadisin nan shine Ahmad bin Abdullah al-Asbahani. Ahmad bin Abdullah al-Asbahani, al-Imam al-Asbahani, wato shine mai Hilyatul Awliya, shine al-Imam Abu Nu'aym. Qala حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن المنهال بن أمر الأسدي قال حدثني سعيد بن جبير عن ابن عباس. Wancan addu'a ce ta Abdullahi bin Mas'ud, yanzu kuma ga wata addu'a daga Abdullahi bin Abbas. Dukkan su dai sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullahi bin Abbas ya ce, idza ataita sultanan mahiban, idan ka tafi wajen wani mai iko, mai kwarjini, mai ban tsoro, shine mahiban. Almahabatu hiya almakhafa, almahaba wal makhafa ma'ana su guda. Wato ka tafi wajen wani mai iko ko mai mulki, wani dai wanda ke da mukami kuma yana da ban tsoro, ana tsoron shi. Takhafu an yastuwa bika, kana tsoron wato zai ci karfinka, shine yastuwa. Ya kaharu, alqahru da as-satwu ma'ana su guda.
Kana tsoron wato zai ci ƙarfinka, zai ci zalinka. Faqul, Abdullahi bin Abbas ya ce sai ka ce, kai addu'an nan: Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahzar, wa a'udhu billahi allazi la ilaha illa huwa al-mumsiku as-samawati as-sab'a an yaqa'na 'ala al-ardi illa bi iznihi, min sharri abdika fulanin wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi min al-jinni wal ins. اللهم كل جار من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. ثلاث مرات كفدا سو an gama. Kuma hadisin Abdullah ibn Mas'ud shi ma, Abdullah ibn Abbas wato shi ma isnadin sa ya inganta, yana sahihu targhib hadisin 2238. Abdullah ibn Abbas ya ce idza ataita sultanan mahiban, idan ka tafi ga wani mai iko wanda ake tsoronsa, takhafu an yastuwa bika, kana tsoron zai zalunce ka, zai kware ka, zai ci zalinka, faƙul sai ka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allahu a'azzu, Allah shine mafi buwaya, min khalqihi jami'an, game da halittunsa baki ɗaya. Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdhar, Allah shi yafi buwaya akan abin da nake tsoro, abin da nake hattaran zai auku da ni. Wa a'udhu billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma ina neman tsari da Allah wanda babu abin da ke cancanta abota maface shi, al-mumsiku samawati sab'a, wanda ke riko da sammai bakwai. Allah shi yake rikon sammai bakwai, an yaqa na alal ardi, ya hana su fadawa kan ƙasa. Allah shi ya riƙe sammai bakwai, shi yasa sammai bakwai ɗin nan ba su fado akan ƙasa ba illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Min sharri abdika fulanin, ina neman tsarinka game da sharrin bawanka wane. Kaga zaka faɗi sunansa kenan, daidai fulan sai ka kira sunan shi. Wa junudihi, da rundunoninsa, wa atba'ihi, da mabiyansa, wa ashiya'ihi, da ire-irensa. Kaga ba shi kaɗai ba ma, ire-irensa duk ina neman tsarinka game da su. Min aljinni wal insi, kama daga mutane wato da aljanu duka, idan akwai ire-irensa waɗanda suke da miyagun wato halaye, kamin tsari game da su. Allahumma kulli jaran min sharrihim, Allah ka zamanto mai tsaro gare ni game da sharrinsu. Jalla sana'uka, yabonka ya ɗaukaka, wa azza jaruka, kuma tsaronka ya buwaya, wa tabaraka ismuka, kuma sunanka yayi albarka, wala ilaha gairuka, kuma ba abin da ke cancanta abota maface kai. Zaka yi wannan salasa marratin, sau uku. Wato duk addu'a da muke nema, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara za mu same shi a cikin littafin sunna. Duk abin da muke nema, Allah ka sa sunna ta wadace mu. Hadisi na gaba, haddathana Musa bin Isma'il an Minqari قال حدثنا سكين بن عبد العزيز بن قيس العطار أخبرني أبي. سكين بن عبد العزيز يتي بابان سيباشي لاباري شين عبد العزيز بن قيس. A dalilinsa da yasa wasu malamai ke raunana wannan hadisi. Abdulaziz bin Qais ya ce annabna Abbas haddasahu, Abdullah bin Abbas ya gaya mana. Kaga mun sake dawo ga wata addu'a ta Abdullah bin Abbas har yanzu dan da wancan da ta gabata. Qala Abdullah bin Abbas ya ce man nazala bihi hammun, wanda wata damuwa ta sauko gare shi, au gammun, ko wani kunci, au karbun, ko wani bakin ciki. Wato akwai abubuwa guda uku waɗanda suka shafi damuwa, kuma duk sun zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi ƙoƙarin bambanta su, kamar misali Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Al-Jawab al-Kafi, yana shafi na 74, ya ce innal makruha al-warida ala al-qalbi, abin da ke shiga zuciyar mutum mara kyau, in kana min amrin mustaqbalin, idan tunanin wani abu zai auku gare ka ne nan gaba, ya tawaqqa'uhu, kana tsoron abin zai auku bai riga ya auku ba, shi ake kira alhammu.
Alhammu shine abin da kake da damuwarsa, damuwa wato abin bai riga ya auku ba, amma kana hangen akwai alamar wannan fitina, wannan musiba za ta auku, wanda shi ake ce ma alhammu. Wa in kana min amrin madi, idan abin ya riga ya wuce fa, abin ya auku ya wuce, mara kyau, abu ne mara kyau ya auku gare ka kuma ya riga ya auku ya wuce. Wa qad waqa'a, shi ake cewa ahdasa al-huzna, wanda shi ake kira al-huznu da larabci. Kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Don haka yasa al-huznu wato shine takaici akan abin da ya riga ya auku, domin takaici abu ne wanda ya riga ya auku, amma damuwa fa abu ne da bai riga ya zo ba. Damuwa ita ce alhammu. Alhuznu akan ce mata alhazanu, shine takaici abin da wato ya riga ya auku. To idan abin da ke aukuwa yanzu ne fatake, shi ake kira algammu. Idan damuwar yanzu nan ta auku, ita ce ake kira algammu. Idan bata auku sai a kira ta alhammu. Idan ta riga ta auku ta wuce, shine alhuznu, alhazan, kana takaicin abu saboda ya riga ya auku. Amma idan yanzu nan yake aukuwa, shi ake kira algammu, wanda shine kunci, wanda shi ne ake kira kunci, dan abin da ya auku a yanzu shi ke kuntata ma zuciyarka. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim Jawziya da wasu malamai da yawa. Haka yana littafin Al-Furuq Lughawiyya, shafin 297. To idan damuwa ta auku yanzu, ita ake kira algammu, ita ce kunci. Idan ta yi yawa sai a kira ta alkarbu. Don haka alkarbu shine bakin ciki, kunci ne yayi yawa sai mutum ya shiga bakin ciki mai tsanani, wanda shi ake kira alkarbu. Saboda haka alkarbu ya ɗara alhammu, alhazanu da kuma algammu. Kaga alhammu wato abu ne wanda bai riga ya auku ba, kana tsammanin aukuwansa, amma dai damuwa ce. Idan ya riga ya auku shine alhazan. Idan yanzu nan abin ya same ka, shi ake kira algammu. In yayi yawa sai a kira shi alkarbu. So dukkan su dai damuwa ne. Abdullahi bin Abbas yana nufin kowace irin damuwa ta same ka, shi yasa ya ce man nazala bihi hammun aw gammun aw karbun, kowace irin damuwa ta same ka, da wanda kake tsammanin aukuwansa, da wanda ya riga ya auku, da wanda ke aukuwa gare ka a yanzu, da kaɗan da mai yawa. Au khafa min sultani, ko mutum ya ji tsoron wani mai iko, kana tsoron akwai wani mai iko wanda zai iya cutar da kai, fada'a bi ha'ula'i, idan dai mutum yayi addu'a da waɗannan kalmomi, istujiba lahu, Allah zai amsa mishi. Idan mutum yayi addu'a da waɗannan kalmomi, Allah zai amsa mishi. Me yasa Abdullahi bin Abbas ya faɗa wannan addu'a? Ita ce ake kira al-mujarrab, wato an gwada an tabbatar haka na faruwa, an gwada an tabbatar. Dan in banda haka Abdullahi bin Abbas da ba zai ce abin wato Allah zai amsa maka ba. Ya ce in dai ka yi addu'a da waɗannan kalmomi, Allah zai amsa ma. Ga kalmomi: as'aluka bi la ilaha illa anta rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Wa as'aluka bi la ilaha illa anta rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil karim. Wa as'aluka bi la ilaha illa anta rabbus samawati sab'i wal ardina رب السماوات السبع والأرضين السبع وما فيهن إنك على كل شيء قدير. Shikenan, wato waɗannan kalmomi ne na yabon Allah. Idan ka yi su, sun masalillaha hajataka, sai kuma ka roƙi Allah buƙatarka. Wato waɗannan yabo ne ga Allah, su ne ainihin shimfiɗar addu'anka, su ne tsanin da suke ɗaga addu'arka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya riko da su, to Allah zai yaye mar damuwar shi. As'aluka bi la ilaha illa anta, wato ina roƙonka ta tawassuli da cewar ba abin da ke cancanta a bauta ma sai kai ya Allah. Ina tawassuli da wannan wato ikon naka. Rabbu samawati sab'i, kai ke da ikon sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, kuma kai ke da ikon al'arshi mai girma. Wa as'aluka bi la ilaha illa anta, kuma ina roƙonka Wato da ina tawassuli da cewar ba abin da ke cancanta a bauta maface kai. Wato ina tawassuli da kalmar la ilaha illa anta, la ilaha illallah, ina tawassuli da shi. Rabbus samawati sab'i, Allah kai da ke da ikon sammai bakwai, wa rabbul arshil karim, kuma kai da ke da ikon da al'arshi mai karimci. Wa as'aluka bi la ilaha illa anta, kuma ina roƙonka da cewar babu abin da ke cancanta abota maface kai. Rabbus samawati sab'i, kai da ke da ikon sammai bakwai, wal ardina sab'i, da kuma kasai bakwai, wa ma fihinna, da duk abin da ke cikin su. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne bisa ga dukkan komai. Summa sallallahu hajataka, sai ka roki Allah bukatarka. Wancan addu'ar ta Abdullah bin Abbas, isnadin labarin yana ya inganta, yana da kyau, amma wannan isnadin yana da rauni. Illa dai shi kansa al-Imam Bukhari ya kawo addu'a ne saboda kalmomin ta babu wata kalma mara kyau a ciki. Amma ta sashin isnadi hadisin addu'ansa, wato ita wannan addu'a hadisin sa yana da rauni. Daga nan zaka ga cewar idan fitina ta auku, addu'a ce maganinta, addu'a kawai. Amma in ka lura, idan aka samu wani mai iko azzalumi wanda ke cutar da mutane, wato sai jama'a su ga cewar za su iya tsara ma kansu wani abu, wata ibada ko wata addu'a da za ta sa wato Allah ya ƙwace su daga wannan azzalumi. Wannan shirme ne. Ka duba abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa da Abdullahi bin Mas'ud, kowace irin damuwa, da damuwar da ta auku da wacce bata auku ba, da ƙarama da babba, kai wannan addu'a ka gani, Allah zai kawar. Amma za ka ga mutane idan an shiga irin wannan damuwa sai a ƙirƙiro wata ibada ta musamman saboda ana son Allah ya kawar da damuwar. Akwai misali garuruwan da a wancan mulki musamman suke fita sallar idi da hantsi, kuma rana ba ta idi ba, za a fita bayan gari a je filin idi a taru a yi nafila a yi ta roƙon Allah. Wannan babu shi a sunnar Manzon Allah. Wato ba za ka taɓa ƙirƙiro ma kanka wani abun da zai sa ka kusanci Allah saɓanin abin da manzon Allah ya shar'anta mana ba. Idan ma kayi aikin banza, baka da lada a kai. Wanda yana cikin bayani da malamai suka tsawatar mana a kai, kada tsananin damuwa ya samu shirya wani abu da za mu daɗa nisantar Allah. Ba za ka taɓa yin wani abu da za ka kusanci Allah ba wallahi fiye da biyayya ga manzon Allah. Kuma muka rena wadda muke shi ke sa Allah ya ki amsa mana. Yanzu kaga ga addu'an nan, ga tana a rubuce, a ce wannan addu'a ga ta nan kowa yana karanta ta, ya za a yi a ce in na yi ta kuma Allah zai karɓa? Kai mu shirya wani. Wannan din Allah ya yarda da shi. Abinda zaka shirya, abin da duk zaka shirya shirme ne. Allah ya san da kai da ire-irenka, amma duk da haka ya turo manzon Allah. Kaga duk basirar ka kenan Allah ya san da ita dama, ya san da kai da basirarka da iliminka, amma bai turo ka ba sai ya turo wa Annabi Muhammad. Kuma ya ce wannan abin da manzo ya zo da shi na yarda da shi, raditu lakum al-islam dina. Ya za a yi a ce ka samu wani abin da ya zamanto canji wato akan sunnar Manzon Allah a wajen Allah? Ba zai yi ba. A littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 23, shafin 414. Fa amma insha'u salati, mutum ya kirkiro wata sallah bi adadin muqaddarin, a kaddara mata adadi. Kana son Allah ya fitar da kai daga wannan kunci, sai kai sallah raka'a 1000. To waye ce maka? Za a ce maka a kaddara ma sallar da za ka yi, kaga mutum ya kama ibada, wani sai ya ibada da tun da aka haife shi zuwa ranan bai yi sallah irin shi ba, saboda kawai Allah ya kawo masa da damuwa. Wa qira'atin muqaddara, ko a kaddara ma surori, a ce sai an sauke Alqur'ani sau kaza, a tara malamai a raba musu kuɗi, sun samu na cefa ne don aikin banza ne.
Alqur'ani baya haɗuwa ta bakunan mutane. Abinda ka karanta shine alqur'ani. Idan wancan ya karanta sura kaza, a wajen Allah an rubuta ya karanta izu kaza. Wancan ya karanta, idan kun haɗu kun karanta, kun rarraba wa kanku alqur'ani, bai haɗu ba a wajen Allah. Idan ko mutum ya ce ya haɗu, ya gaya maka hujja in ma daga alqur'ani ko hadisin manzon Allah, ko da ma daga maganar salafus salih, babu ita. Kowa ya karanta alqur'ani, abin da ya aikata, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, abin da ka karanta shine naka. Sannan ma ku haɗu ku karanta ɗin, waye koya muku, waye sa ku? Ba damuwar da manzon Allah bai gani ba a zamanin shi. Damuwar da suka fuskanta, wallahi ba mu fuskanci irinta ba. Talaucin da suka yi fama da shi, ba mu samu irin shi ba a yau. Rashin lafiyar da suka yi jinya, wallahi ba ma irin ta a yau. Saboda haka yasa Allah ya yarda da su. Duk wannan tsananin ba su kirkiro makawunansu wani abu na addinin Allah ba, sun wadatu da abin da manzon Allah ya karantar da su. Saboda haka mutum ya kirkiro ma kansa sallah, ya kirkiro ma kansa karanta alqur'ani, ya ce fi waqatin muayyan, ya ma sa ma kansa lokaci. Ta wannan damuwar da ka shiga, ibada ce ta ƙarfe 4 dare. Ƙarfe 4 dare zaka tashi kai kaza sau kaza. To waye ce ai? Babu shi a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace tusalla jama'a ratiba, ko jama'a su haɗu suna yin sallah kamar sallan farilla, a ringa fita ana sallah a kullum da hantsi, ka hadhihi salawati. Yace fa hadha ghairu mashru'in, wannan gaba ɗaya babu shi, bittifaqi a'immatil islam. Duk malaman musulunci babu wanda ya ce wannan abun ya dace, bid'a ce, babu shi a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama nassa ala zalika al ulama al mutabirun. Wala yunshi'u mislu hadha, ya ce babu wanda zaka ga yana kirkiro irin wannan illa jahilun mubtadi'un. In ka duba littafi zaka gani, inda laifi karantawa na ko babu wanda zai yi wannan sai mutumin da bai san sunnar Manzon Allah. Wa fathu misli hadha al-bab, buɗe irin wannan ƙofar, yujibu taghyir shara'i'il islam, shi yake wajabta canza shari'o'in musulunci, wa akhdhi nasibin min halil ladzina shara'u min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Dan abin da Allah ya faɗa kenan, akwai wanda ke da ikon ya shar'anta wani abu in ba Allah ba? Kuma Allah ya riga ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, ya gama al'amarin musulunci, ya rufe shi, manzo Allah kuma ya tafi, ba abin da ya rage sai dai mu bi iyaka. Allah ka samu iya tabbata akai. Sai babi na gaba, babi na 295, ma yuddakharu lid-da'i min al-ajri was-sawab, abin da aka yi wa mai addu'a tanadi min al-ajri, wato na sakamako, wa sawabi, da lada wanda zai samu a ranar kiyama. Wato baya ga cewar addu'an da kake yi za ka samu biyan buƙata, sannan kuma akwai addu'a ma da Allah, akwai lada da Allah zai baka saboda riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. حدثنا إسحاق بن نصر النيسابوري قال حدثنا حماد بن أسامة الكوفي عن علي بن علي قال سمعت أبا المتوكل الناجي. أبو المتوكل الناجي سننس علي بن داود، يا شهر المتوكل الناجي saboda mutum ne mai tawakkali kuma mai ƙoƙarin wato ibada. Qala Abu Sa'id al-Khudri, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi ya ce ma min muslimin yad'u, babu wani musulmi da zai yi addu'a, laisa bi ismin, matuƙar wannan addu'a babu zunubi a ciki, wala bi qati'ati rahimin, babu yanke zumunci, illa a'tahu ihda salas, face Allah sai ya bashi ɗayan uku. Imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko Allah ya hanzarta ya gaggauta biya mar buƙata abin da ya roƙa, shine ya gaggauta bashi abin da ya roƙa. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko Allah ya adana masa a lahira, sai an tafi lahira ya bashi. Wa imma an yadfa anhu min as-su'i mislaha, ko Allah ya kawar mar da wata cuta Da take wato kwatankwacin wannan abin da yake nema Allah ya bashi, sai Allah ya kawar masa da wata musiba shi bai sani ba, amma dalilin wannan addu'a Allah ya kawar masa da musiba. Kala sai ya ce idan nuksir, wato mu yawaita kenan. Kala sai manzon Allah ya ce Allahu aksar, Allah ya fi ku yawan lada, in kun yawaita ladan ma na nan da yawa, in kun yawaita ladan Allah yana da yawa. Wannan fasara guda kenan. Idan aka ce Allahu aksar tana ɗaukan ma'anar ku yawaita, wato ku yawaita addu'a, saboda addu'ar musulmi da'iman akwai wato lada a ciki, akwai lada. Mun karanta wato addu'ar hadisi da ke kama da wannan a baya. Wato ita wannan addu'a ta zo ta bakin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan da hadisin dai hadisin Abu Sa'id al-Khudri ne. Al-Imam Tirmidhi ya kawo hadisin Ubadatu bin Samit, yana ƙarshen kitabu da'awat, akwai babi da yayi intibarul faraj, ya kawo hadisin Ubadatu bin Samit, shine sahabi na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma alal ardi muslimun, babu wani musulmi da ke doron ƙasa in dai musulmi ne, yad'u Allah bi da'watin, ya kira Allah ya roƙe shi da wata addu'a, illa atahu Allah iyaha, face Allah sai ya bashi. Duk inda musulmi yake, kafin mu wuce, Allah ka ba mu aljanna. To duk inda ka faɗi haka Allah zai baka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda musulmi yake a doron ƙasa ya kira Allah ya roƙe shi wani abu, Allah zai bashi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw sarafa anhu min as-su'i mislaha, ko Allah ya kawar mar da wata cuta da take kama da abin da ya roƙa. Ma lam yad'u bil ismi, matuƙar bai roƙi Allah abin da ya shafi zunubi ba, aw qati'at rahimin, ko kuwa yanke zumunci. Fa qala rajulun min al-qaumi, sai wani mutum daga cikin majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan nuksir, wato mu yawaita addu'a kenan ya Rasulullah. Qala, sai manzon Allah ya ce Allahu aksar. Kaga sai kama da hadisin da muka karanta, amma sahabban ba ɗaya ba ne. Shi wannan Abu Sa'id al-Khudri ne, wancan kuma Ubadatu bin Samit. Hadisin Ubadatu bin Samit shi ma ya inganta, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3573. To sahabi na uku shine Abu Huraira, shi ma al-Imam Tirmizi ya kawo hadisin shi. Abu Huraira a hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min rajulin yad'u, nan ba a ce muslimun ba, ma min rajulin yad'u Allah bi du'a'in, babu wani mutum da zai kira Allah da wata addu'a illa stujiba lahu, face an amsa mishi. Fa imma an yu'ajjila lahu fi dunya, ko dai Allah ya gaggauta bashi a nan duniya, wa imma an yaddakhira lahu fil akhirah, ko Allah ya adana masa a lahira, wato ya adana masa ainihin abin da ya roƙa ɗin nan sai ya zai dai bashi. Babu makawa, duk abin da ka roƙi Allah in dai kana musulmi Allah zai baka. To kuma akwai riwaya da ta zo ta Abu Hurairah har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum, Allah yana amsa ma kowannen ku ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin, matuƙar dai mutum bai roki Allah abin da ya shafi zunubi ba ko abin da ya danganci yanke zumunci. Aw yasta'jil, ko mutum yayi garaje ya ce da autu fala ara yastajibu li, na yi addu'a amma ban ga an amsa min ba. To idan mutum ya faɗi wannan kalma Allah ya haramta mishi ladan. Fa ya da'u du'a, mutum ya bar addu'a, kaga ya samu karayar zuciya. Hadisin yana Sahih Muslim, yana kitabu zikri wa du'a, babu bayani annahu yustajabu lidda'i ma lam ya'jal. Babu kyau mutum ya ce yayi addu'a bai ga ijaba ba, in ya faɗi haka sai a haramta mishi lada. Allah ka tsare mu. Akwai hadisin Abu Idris al-Khawlani wanda har yanzu riwaya ta Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Allah bai gushewa yana amsa addu'ar bawa matuƙar addu'an nan bata shafi wato abubuwa biyu ɗin nan ba, ko dai zunubi ko yanke zumunci. Matukar mutum bai garaje ba. An tambayi Annabi mal istijal, da ya garaje din?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu, na yi addu'a, na yi addu'a, falam ara yastajibu li, ban ga Allah ya karɓa min ba. Kuma jama'a suna faɗi, wallahi jama'a suna faɗa. Mutane da yawa sukan yi tambaya, na yi addu'a shekara 5, 10, Allah bai karɓa min ba. Wannan magana ba ta da kyau. Bai kamata musulmi ya ce ya yi addu'a Allah bai karɓa ba. Annabi ya ce duk addu'an da ka yi an karɓa. Wajibi ne ka gaskanta wannan, duk addu'ar da ka yi an karɓa. Amma in ka ce ka yi ba a karɓa ba, sai Allah ya haramta ma. Fa yastahsiru inda zalika wa yada'u du'a. Akwai riwaya ta Abu Huraira, la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar mutum bai yi gaggawa ba, bai yi garaje ba, to duk addu'ar da yake Allah yana karɓa. To akwai hadisin Jabir bayan waɗannan sahabbai. Jabir kuma ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ahadin yad'u bi du'a'in, babu wani mutumin da zai kira Allah da wata addu'a illa atahu Allahu ma sa'ala, face Allah ya bashi duk abin da ya roka. Don haka ne hadisan suka zo da bayani kashi biyu. Kashi guda an ce babu wani musulmi wanda zai addu'a face Allah ya amsa mishi. Kashi guda kuma ma min rajulin, kowane mutum yayi addu'a, wanda ya nuna cewa hatta kafiri in ya roki Allah, Allah yana bashi. Duk wanda ya roki Allah, Allah yana bashi, wanda Allah ya faɗa mana a suratu Ibrahim, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Duk abin da kuka roki Allah, Allah ya baku. Ya faɗa mana, kaga an samu ayar Alqur'ani, an samu hadisin manzon Allah. To shi kafiri ni'imarsa duniya ce banda lahira, amma shi musulmi duniyar yana samunta, yana iya samunta a duniya, yana iya samunta a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana duk addu'ar da muke Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓa. Amma me yasa ba ma ganin biyan buƙata? Nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu amsa. Dalilai kamar guda biyar ne wanda mun yi magana a kansu a baya. Na farko, a Qur'ani Allah ya ce ya baka duk abin da ka roƙa. A hadisin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda musulmi yake ya roƙi Allah, Allah ya karɓa. Amma sai kaga babu. Yaya? Ce jarabawa ce, zaka yadda ko a'a? Ka yadda da Alqur'ani, ka yadda da hadisin manzon Allah? Ce kai, ni dai ban gani, in gani a ƙasa. To mutum ya faɗi, bai ci jarabawa. Kar mu manta Allah ya faɗa mana a suratul Anbiya aya ta 35, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Muna jaraba ku da alkhairi, mu yi muku jarabawa da sharri. Saboda haka hatta addu'ar da kake Allah sai ya taba ka. Akwai wanda ke ce min shi fa ya lura lokacin ma da ya fara addu'a lokacin ne ma alheri yake gudunsa. In ya bar addu'a sai ya dinga samu, amma da zaran ya fara to shikenan kuma sai abin ya yanke. To kaga shedan ya kusa ci nasara kan shi, gaba kuma sai ya hana shi sallah. Domin idan ka riƙe musulunci to zaka lalace, ba mai moran rayuwa sai kafiri. Allah ka tsare mu. Don haka jarabawa ce Allah yake mana akan shin mun yadda da abin da ya faɗa shi da kansa a cikin Alkur'ani? Duk abin da muka roƙa ya ba mu, kaga bai ce zai ba mu ba. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, ya riga ya baku duk abin da ka roƙa, Allah ya baka. Ka yadda? Ga kuma abin da manzon Allah ya faɗa, ka yadda? Jarabawa ce. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ya tana yiwuwa an yakuna fi tahaqquqil matlub ziyadatan fi sharri. Tana yiwuwa abin da ka roƙa ɗin nan sharri ne, ko da dai alheri ne a zahiri, amma ƙarshensa zai zama sharri gare ka. Shi ko Allah ya san gaba, kai baka sani ba. To sai Allah ya hana ka ɗin don kada wancan sharri ya same ka. Shine abin da manzon Allah ya faɗa mana. Da yawa zaka ga mutane na son Allah ya ba su dukiya, wani dukiyar dalilin ta ne zai halaka. Idan ba shi da dukiyar za a gan shi cikin harka ta addini, yana ƙoƙarin ibada, amma idan ya samu sai ya fanɗare.
Sai Allah ya hana shi. Wannan hanawar da aka mar alkhairi ne gare shi, domin inda an bashi halaka zai. Sannan na uku, ikhtiyarullahi lil abdi khairun min ikhtiyaril abdi li nafsihi. Allah ya zaba maka ya fi ka zaba ma kanka. Saboda haka Allah yana kishi, yana kishin mai imani. Allah yana kishi mai imani, saboda haka Allah yana maka zabi. Idan kana da imani, Allah sai ya zaba maka, baya jiran ka zaba. Shi yasa zaka ga matsafi da yayi tsafi sai ya ga biyan buƙata, saboda Allah bai san shi, sai ya gaggauta bashi dan ya zamanto halaka gare shi. Amma kar ka manta da tsafin da addu'ar duka Allah da yake bayarwa, dan babu mai ni'ima sai Allah. Saboda haka yasa matsafi kan yi sai Allah ya bashi zaɓinsa, amma kuma halaka ce gare shi, ya tabbata. Mai imani yayi addu'a kuma bai gani ba, saboda Allah ya zaba mishi, bai ƙyale shi ya zaba da kanshi ba. Na huɗu, sababun litafaqqudil abdi li nafsihi. Malamai suka ce rashin amsa addu'ar wato wani darasi ne ga musulmi. Idan kai addu'a baka ga ijabar ba take, sai ka dage. Idan ka dage, daɗa kusantar Allah kake saboda dagewar. Inda ka ga ijabar a ranar farko da baka dage ba, dagewar da kake kana daɗa kusantar Allah, kana daɗa samun imani, sai zama jinkirin gare ka alheri ne. Sannan na ƙarshe, malamai suka ce yana zama dalilin da ya sa ka binciki kanka, yana sa ka gyara halinka. Domin ka yi addu'ar sai ka ga babu ijaba, sai ka ce to me yawa ko wancan laifin ne, bari shi ma in bari. Kaga nan ma dai alheri ne gare ka. Saboda haka akwai hikima cikin al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu imani da magana ka da ta manzonka. Alhamdulillah. Ya kawo riwayar Abu Huraira. حدثنا ابن شيبة، شين عبد الرحمن ابن شيبة الحزامي، با ابن أبي شيبة، با ابن شيبة. قال أخبرني ابن أبي الفديك، سنن محمد بن إسماعيل المدني. قال حدثني عبيد الله بن موهب التميمي عن عمه. يا كربو حديث daga baffansa shine Ubaidullah bin Abdurrahman bin Mawhab al-Madani. An Abi Huraira an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mu'minin, kaga kalma ta uku, wato an samu hadisi ya zo ma min muslimin, an samu ma min rajulin, an samu ma min mu'minin yansubu wajhahu ila Allah, babu wani mumini da zai kafa fuskarsa ga Allah, yas'aluhu mas'alatan, yana roƙonsa wato wata mas'ala, wani abin roƙo, illa a atahu iyyahu, face Allah ya bashi, wato face Allah ya bashi wannan abin da yake roƙon. Imma ajjalaha lahu fid dunya, ko dai Allah ya gaggauta bashi a nan duniya, wa imma dakharaha lahu fil akhirah, ko kuwa Allah ya adana masa, wato sai ya bashi wannan abin a lahira. Ma lam ya'jal, matuƙar bai yi gaggawa ba. Kala sai ce ya Rasulullahi, wa ma ajlatuhu, mecece gaggawar tashi? Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya qul, mutum ya ce da'autu wa da'autu, na yi addu'a kuma na yi addu'a, wala arahu yustajabu li, bana ganin an karɓa min. Idan mutum ya faɗa haka to yayi gaggawa. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 2735. La yazalu yustajabu lil abdi, amma a Sahihu Muslim, wato Allah bai gushewa yana karɓan addu'ar malam yasta'jil. Ila ya Rasulullahi, wa mal istijal? Qala yaqul qad da'awtu wa qad da'awtu, qad da'awtu wa qad da'awtu. Amma na aka ce da'awtu wa da'awtu, duk ma'ana ɗaya ne. Wato mutum ya ce na yi addu'a, na yi addu'a, falam ara yustajabu li, ban ga an karɓa min ba, ban ga an karɓa min addu'ata ba. Fa yastahsir inda zalika, a daidai wannan lokaci sai mutum ya samu karaya zuciya, ya da addu'a kuma yayi watsi da addu'a din ya daina. Sai babi na gaba, babu fadlid du'a'i, babi game da falalar addu'a.
حدثنا عمرو بن مرزوق الباهلي, yana cikin malaman al-Imam Abu Dawud, Allah ya musu rahma. قال أخبرنا عمران بن دوار العمي القطان عن قتادة بن دعامة عن سعيد بن أبي الحسن عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. Babu wani abin da ya fi daraja wajen Allah fiye da addu'a. Addu'a tana da daraja, saboda haka mu yi hankali, kar mu ɗauki addu'an nan mu kai ma wani Allah. Babu abin da ke da daraja a wajen Allah fiye da addu'a. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 629. Mun karanta baya hadisin 658, hadisi da yake kama da haka. Mun gabatar da bayanin Ibn Hajar da ya zo cikin Fathul Bari, wanda malamai sun tabbatar an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato masu yawan gaske, waɗanda suke kwadaitar da mu akan addu'a, kamar hadisin Abu Huraira, laisa shay'un akramu ala Allah min addu'a. Domin wannan yana kwadaitar da mu ne addu'a, yanda Ibn Hajar yake faɗa cikin Fathul Bari, ya ce wannan hadisin yana kwadaitar da mu akan addu'a. Idan kana addu'a, ka riƙa sanin cewa wannan ibada ce kake da tafi daraja a wajen Allah. Sannan in karanta hadisi, man lam yas'alillah yaghdab alayhi, wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Ashe kaga ka daina addu'a ma wato haramun ne. Hadisin yana Musnad al-Imam Ahmad, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah. Saboda haka ita addu'a ibada ce. A lokacin da kake addu'a ibadan nan, kana kawar ma kanka fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ita kanta addu'an tana da tasiri, kar ka ɗauka addu'a ba ta tasiri. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Addu'a tana amfanar musibar da ta sauko da wacce bata sauko ba. Fa alaikum ibadallahi bid-du'a. Manzo Allah ya ce ya ku bayan Allah, ku yi riko da addu'a, saboda ita addu'a tana da amfani. Kar ka ɗauka amfaninta yanzu ne kawai, na tana zama garkuwa ga al'ummar musulmai. Sannan ga addu'an da ta zo a hadisi na gaba, حدثنا خليفة بن خياط قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عمران بن دوار العمي عن قتادة بن دعامة عن سعيد بن أبي الحسن. Wannan isnadin kamar wancan da muka karanta ne. Ana Bi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Sa'id bin Abi Hasan ɗin nan kanin Al-Hasan al-Basri ne, wato mahaifinsu guda. Ya karbo hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashraful ibadati addu'a, mafi darajan addu'a, mafi darajan ibada ita ce addu'a. Kaga wancan hadisin akramu, nan ashraf, wanda duk yana tabbatar ma wato addu'a tana da kima. Illa dai wannan isnadin hadisin yana da rauni, yana da'iful jami'i sagir, hadisin 875. حدثنا أبو الوليد شين هشام بن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة عن منصور بن زاذان الواسطي عن زر بن عبد الله المرهبي عن يسيء الكندي، يسيء الكندي أنا شيء مسا يسيء، عن النعمان بن بشير، wato tabi'i ne, yana cikin tabi'ai, ya karbo hadisin an-Nu'man bin Bashir, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce inna du'a huwa al-ibadatu, addu'a ita ce ma ibada. Summa qara'a, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 60 ta suratu Ghafir, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, mahalicinku ya ce ku kira ni zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, an ibadati, kaga inda aka mai da addu'a ta zama ibada. Manzon Allah sai ya ce addu'a ita ce ibada. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 329, da Sahihu Tirmizi, hadisi na 2969. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar masahabbai ta kalmomi daban-daban, ya gaya masahabbai cewa addu'a ita ce ibada. Idan ka bar addu'a kamar ka bar ibada ne.
Kuma ya tabbatar musu addu'a tana amfana ga abin da ya zo da wanda bai zo ba. Akwai hadisin Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallallahu azza wa jalla kulla shay'in hatta shis'a, ku roki Allah dukkan komai har wato igiyar takalmi, zaren takalminka in ya tsinke ka roki Allah ya canza. Fa inna Allah in lam yuyassirhu lam yatayassar. Kana ganin zare da kake daure takalmanka, kana ganin ba komai ba ne. Manzon Allah ya ce in Allah bai sauwake ba, ba zai zo da sauƙi ba, sai Allah ya sauwake. Amma hadisin yana da rauni, yana Da'iful Jami'i Sagir hadisi na 3277. Kasancewar hadisan suna da dama, dan akwai hadisin Anas bin Malik yana Sunan Tirmizi, ga hadisin Abu Huraira, ga hadisin Jabir bin Abdullah. Shi yasa malamai ke cewa hadisin ana iya wato aiki da shi kasancewar ya samu riwayoyi daban-daban, sahihun li shawahidihi, wanda ya zo cikin Silsilat Da'ifa mujallad na farko shafi na 29, hadisin 715 shine na gaba. حدثنا عبيد الله بن موسى العبسي عن مبارك بن حسان السلمي عن عطاء بن أبي رباح عن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة تشي سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الإبادة أفضل؟ Wace ibada ce tafi daraja aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce du'aul mar'i li nafsihi, mutun yayi makansa addu'a, wanda ita ce ibada mafi falala. Hadisin yana da rauni, yana Silsilatu Da'ifa hadisi na 1563 da kuma Da'iful Jami hadisi na 1008. حدثنا عباس بن الوليد النرسي قال حدثنا عبد الواحد بن زياد، أنا تشمس أبو عبيدة العبدي، قال حدثنا ليث بن سعد الفهمي قال أخبرني رجل من أهل البصرة، wani mutum daga cikin mutanen Basra, wato sahabi ne ya ba shi labari, wani mutum daga cikin tabi'ai ya ba shi labari, ƙala ya ce sami'tu Ma'aqil bin Yasar yaqul, Ma'aqil bin Yasar sahabi ne, ya ce in talaqtu ma'a Abi Bakr as-Siddiq, na tafi ni da Sayyiduna Abubakar, na tafi ni da Sayyiduna Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, muka je wajen Annabi. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aba Bakarin, la shirku fikum, lallai shirka a cikinku akhfa, ta fi ɓuya min dabibin namli, fiye da rarrafan tururuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masadna Abubakar, shirka da take cikinku ta fi ɓuya fiye da rarrafan tururuwa, wato fiye da hanyar tururuwa. Faƙala Abubakarin, sai Sayyidina Abubakar ya ce wa hal shirku illa man ja'ala ma Allah ilahan akhar? Shin ita shirka ba ita ce mutum ya sanya wani abin bauta tare da Allah ba? Wannan shi ne kaɗai shirka, in ji Sayyidina Abubakar. Sai manzon Allah ya ce na ba ita kaɗai ba ce. Wannan hadisin yana da muhimmancin gaske, saboda haka yasa malaman tauhidi suna sanya shi a littafai don tsawatarwa game da hadarin shirka. Allah ka mana tsari. Kaga Sayyidina Abubakar ya ɗauka ita shirka ita ce ka bauta ma wani Allah, ka sanya wani abin bauta tare da Allah, ko ka bar Allah ka koma bautan wani abu, wanda shine shirka. Sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, wanda raina ke hannunsa, la shirku akhfa min dabibin namli, shirka ta fi ɓuya fiye da rarrafan tururuwa, fiye da hanyar kiyashi. Yanzu misali a ce ka nuna hanyar kiyashi, zaka iya hanyar kiyashi? Manzon Allah ya ce to shirka ta fi ɓuya cikin al'umma fiye da yanda hanyar kiyashi ta ɓuya gare mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adulluka ala shay'in, kana so in nuna maka wani abu, idza qultahu, idan ka faɗe shi, zahaba Allahu anka qaliluhu wa kasiruhu, Allah zai kawar ma da kaɗan da kuma mai yawan shirka, Allah zai raba ka da shi. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kul, ka riƙa yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu. Ya Allah, ina neman tsarinka kada in yi shirka da kai ina sane, wa astaghfiruka lima la a'lamu, kuma ina neman gafaranka game da abin da na yi ban sani ba. Wannan riwaya tana da rauni, tana da'iful jami'i sagir hadisin 3433. Amma kuma akwai riwaya da ta inganta, tana sahihu jami'i sagir hadisi na 3625, kuma tana sahihu targhib hadisi na 33. An samu hadisin da al-Imam Ahmad ya rawaito al-Musnad, haka na al-Imam Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wal Awsat, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Dan in ka lura hadisin nan na Ma'qil bin Yasar ne. Ma'qil bin Yasar ya ce ya tafi shi da Sayyiduna Abubakar wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana da rauni, amma akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari da shi ma sahabi ne. Wato Abu Musa al-Ash'ari wata rana yana huduba, kasan tun annabi yana da rai ya ba su shugabanci har bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar yana huduba sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu hadha shirk, ku kiyaye wannan shirka, fa innahu akhfa min dabibin namli, saboda ita shirka hanyar ta tafi wato hanyar kiyashi buya. Fa qama ilaihi Abdullah bin Hazn wa Qais bin al-Mudarib. Akwai wasu da suka tashi da Abdullah bin Hazn da kuma Qais bin al-Mudarib suka ce mar, bayan ya gama huduba an gama sallah kenan, sai suka ce mar, wallahi la takhrujanna mimma qulta, wallahi sai ka fita daga, wato sai ka fita daga abin da ka faɗa, sai ka ba mu hujja. Me dalilin da yasa ka faɗi wannan magana, ka ce shirka tana da hanyar da ta fi ɓuya fiye da hanyar kiyashi? Ba mu taɓa jin wannan magana ba. Ko dai ka ba mu hujja, aw la na'tiyanna Umara, ko za mu tashi daga nan mu tafi wajen Umar, don zamanin sai na Umar shi yake shugabanci. Ma'azunan lana aw gaira ma'azunin, za mu je wajen Umar, ko ya mana izini mu zo ko bai mana izini ba, sai mun kai karanka. Ku duba mutane da suke ƙoƙarin kare hadisin manzon Allah, to amma sun manta wannan fa babban sahabi ne. Bai yiwuwa sahabi ya faɗi magana ba tare da yana da hujja akan ta. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, bal akhruju mimma qulta, ai ba sai kun tafi har wajen Umar ba, ba sai kun je Madina ba, zan ba da hujjar abin da na faɗa. Khatabana Rasulullahi zata yaumi, wata rana manzon Allah ya mana huduba, faqala sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu hadha shirka, ku kiyaye wannan shirka din, fa innahu akhfa min dabibin namli, saboda kuwa ita shirka hanyar ta tafi wato hanyar kiyashi buya ga mutane. Faqala lahu man sha Allahu an yaqul, akwai wani daga cikin sahabbai wanda yayi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kace hanyar shirka ta fi buya fiye da hanyar tururuwa, wa kaifa nattaqi, to ta ya za mu kiyaye shirka tunda ba mu iya ganin hanyar ba? Wa huwa akhfa min dabibin naml ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce, kulu, ku hada da addu'a shine kawai, in ji Annabi. Allahumma inna na'uzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu. Ya Allah, muna neman tsarinka kada mun shirka da kai da wani abu da mun sani, muna sane, wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu, kuma muna neman gafaranka game da shirkar da muka yi ba mu sani ba. To wannan riwaya ta Abu Musa al-Ash'ari ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3731 da sahihu targhib hadisi na 36. Wato a nan malamai sun yi magana game da ita wannan shirka din, ita ce ake kira ashirkul khafi, boyayyar shirka. Da yawa zaka samu Ahlus sunna suna cikin ta ba su ma sani ba, domin kana ganin kai yanzu Ahlus sunna ne, baka shirka kai tsaye, alhali kuma kana nan tare da shirkan wanda take ɓoye, wanda shi yasa manzon Allah ke ce masa sahabbai, shirkan nan da kuke gani ba iya wanda kuke gani ba ne fa, akwai shirkar da ba a ganinta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara da ita wannan shirka din.
Ba wai ba a santa ba ne, an sani. Kamar yadda Izzu bin Abdussalam ya yi magana akai. Izzu bin Abdussalam mai littafin Qawaidul Ahkam yana cikin manyan malamai masana ilimin usul, ya rasu a hijira ta 660, shekara 781 da suka wuce. A littafin Qawaidul Ahkam shafin 128 ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan, ya ce shirka ta fi ɓuya fiye da rarrafan tururuwa, wato fiye da hanyar tururuwa, hanyar kiyashi. Wato abin da Annabi ke mana ishara akai shine shirkar da muke yin ta a ɓoye ba a bayyana ba. Don haka yasa malamai sun kasa ta kashi biyu. Na farko akwai riya, izharu amalil ibada, zaka bayyana aikin ibada, liyanala muzhiruha araban dunyawiyyan. Mutum ne zai yi wata ibada saboda ya samu biyan buƙata na duniya. Ibada ce yayi, amma yayi ta ne ba don Allah ba. Kaga shirka ce, saboda ya kamata a ce ibada an yi ta ne ga Allah, amma sai gashi ka yi ta manufarka a zuciyarka ba wanda ya sani, abu ne a zuciya, kaga abu ya take a zuciyarka, ba wai Allah kake nema ba, duniya kake nema. Tana yiwa wa'azi ne, tana yiwa haddan alqur'ani ko karantar da mutane alqur'ani, tana yiwa gina masallaci kayi, amma buƙatar ka shine a yabe ka a zuciyarka. Allah ya sani, Allah ya fi kowa sanin abin da ke zuciyar bawa. Kayi wannan ne saboda ka nema ma kanka wata martaba ta duniya. Ko karatu, ya yi karatu ne saboda a kira shi doctor ko ya zama professor, a zuciyarsa wannan ita ce manufar shi, ba wai ya yi karatun ne don ya taimaki addinin Allah ba, don ya ba da gudunmawa wajen yaɗa sunnar Manzon Allah, ba wannan ba ne. Bukatarsa shine kece raini, yau zamani ne na kaza da kaza, ni ma bari yi ƙoƙari in yi. Kaga a zuciyarsa wannan na nan, to duk iya abin da yake yi wannan mutumin mushriki ne, saboda yana shirka da Allah subhanahu wata'ala. Ibada ce da ya kamata a yi ta domin Allah, amma ba don Allah ake ba. Yace aw li naf'in li daf'i dararin dunyawi aw ta'zimin aw ijlal, kai wani aiki saboda a ɗaukaka ka ko saboda a girmama ka. Faman iqtarana bi ibadatihi shay'un min zalika, saboda ka dubi ibadarka, idan akwai wata manufa saɓanin dacewa da yardan Allah, sai ce to wallahi kana tare da wannan shirka da manzon Allah ya faɗa. Allah ka mana tsari. Wannan abu yana da haɗarin gaske, dole sai mun haɗa da addu'a ɗin. Saboda haka yasa ita wannan addu'a tana da muhimmanci ƙwarai. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Wannan shine ya zo a hadisin Sayyidina Abubakar. Amma addu'ar da tafi inganci, Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Duk ɗaya ne. Idan mutum ya riƙe wannan addu'a to Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai tsari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kar mu manta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce man amila amalan asharaka fihi gairi taraktuhu li sharikihi. Wato duk wanda ya wani aiki, duk wanda ya wani aiki yayi tarayya da wata manufa a zuciyarsa, ni da wata manufa, to ina ƙyale shi da wannan manufar. Idan an yi shirka da Allah sai Allah ya ce ya bari, saboda shi Allah mawadaci ne. Shine abin da Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di marigayi yake faɗa a littafin Al-Qawl Sadid da ya rubuta akan Maqasid Tauhid, yana shafin 31. Yace fa alayka ya akhi, ya kai dan uwa, idan ma kana cikin Ahlus sunna wajibi ne an taltaji'a ila Allah, ka riƙa neman mafaka wajen Allah, ka riƙa tona ayyukanka kana gyara su, domin kar a tashi a lahira ka ɗauka ayyukanka karɓaɓɓu ne, alhali ka riga ka ɓata su daga duniya ba kama sani ba. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku yadda ku sanya ma Allah ababen wato kishiya. Idan aka ce al'andad huwa shirku, al'andad huwa shirku, wanda Abdullah bin Abbas shi ya fassara aya suratul Baqara, a farkon suratul Baqara, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, alhali kuna sai kuna sane ku sanya ma Allah abokin tarayya, kar ku yadda. To zaka ga ƙoƙari da duk muke yi muna yi ne don a yaba mana. Yabon nan shi kansa yana kai mutum ga shirka.
Subhanallah, Allah ka tsare mu. Wanda Allah ya faɗa a ƙarshen sura yana cewa kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. In dai kana fatan ka samu rabo a lahira, kar ka yadda a same ka aikinka ya saba ma sunnar Manzon Allah, ko kuwa aikin gashi ya dace da sunna amma zuciyar babu ikhlasi, da duk aikin banza ne. Kuma wannan ba mu ɗaya ba, shine abin da mai littafin addinin khalis yake faɗa, yana cewa abin da zai baka tsoro da shi kansa manzon Allah, Allah ya fara fa'alam, da wa ake magana? Da annabi Muhammad. A suratu Muhammad, sunan suran ma suratu Muhammad, aya ta 19, Allah ya ce ma annabi fa'alam, ka sani, kai Muhammad ka sani, Allah ilaha illallah, sannan me? Wastaghfir li zambika, ka nemi gafaran zunubinka, saboda girman tauhidi, saboda girman tauhidi. A suratu Zumar aya ta 65 ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Mun yi wahayi gare ka, haka ma annabawan da suka zo kafin kai, Allah yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da za ka yi shirka da aikinka ya ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma la shakka da ka tabbata cikin masu hasara. Shine ya ce fa in kana hadha fi haqqi sayyidil rusul, wannan fa maganar an yi ta ne ga wanda yake shugaban manzannin Allah, ana magana ne da annabi Muhammad, shine cikon annabawa. Fama zannuka bi ghairihi minan nasi, me zaton ka ga wani? Allah ya ce ma annabi kul ka yadda kai shirka, in kai shirka a lahira baka da rabo, kana cikin masu hasara. Annabi Ibrahim alaihi salam ya riga ya sani, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ila allazina min qablika a suratu Ibrahim aya ta 35, wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan, sai ce me? Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka nisantar da ni da ‘'ya'yana kada mu bauta ma gunki, kada mu yi shirka har zuwa mutuwar mu. Allah ka tsarkake mana zukata, ka gafarta mana laifukan mu, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa muna cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, masu cin ribar ayyukansu a duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.